بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 11 ga watan 11 miladi a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 miladiya shekara ta 2022. Uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Muna babi na 13 wanda ke magana game da sanya jizya da haraji. Muka ji bambancin jizya shine ana yi akan ana badawa akan mutane per head. Shi kuma ita kuma haraji ana badawa based on albarkacin da ƙasa take fitarwa. Za mu ga akwai lokacin da jizya da haraji za su haɗu. Idan ya zama kamar da muka yi bayani satin da ya gabata, ƙasa ta zama ta musulmi, muka faɗi inda bambancin ƙasa har guda huɗu wadda musulunci yake mallaka, da wadda musulmi suka buɗa da kansu, su suka samu virgin land, suka buɗa shi ba na kowa ba ne, wanda muka ji cewa ba a fitar mashi jizya. Na biyu muka ji wanda masu ƙasar suka musulunta, ba a yi yaƙi ba, ba komi ba, suka musulunta, garinsu ne, da garin arna ne suka musulunta, ko shi baya da haraji. Muka ji na uku, abin da ƙasar da musulmi suka mallaka da ƙarfi ta ɓangaren waton aka yaƙe su ko suka gudu suka bar ladarsu, ba lada ba kan suka gudu don tsira da ransu, aka zo aka mallaki ƙasar. Wannan ma muka ji cewa tana da haraji a kanta, kuma ma wannan musulmi za su mallake ta a matsayin ganima, wanda idan sun mallake ta, idan wayancan suka dawo za su zama suna biyan tax game da wannan ƙasar don saboda musulmi sun mallake ta a matsayin ganima. Muka ji ta huɗu, nau'i na land wanda ake ba da haraji shine wanda an kai sulhu da mushrikai. Sun ji tsoro, sun ƙi dai musulunta bayan sharuɗan jihadi sun tabbata a kansu, suka yadda a yi sulhu, za su riƙa biyan haraji. To wannan shine nau'uka huɗu. To muna cikin bayani na nau'i huɗu na ƙarshe, wanda shine wanda aka yi sulhu da su, sai kuma lokaci muna halin nashi, wanda a shafi na 197 a layi na shida daga sama. Layi na shida daga sama. Malam yana bayani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Shafi na 197, layi na shida daga sama. Malaci thumma yunzaru fi hadha al-kharaj al-mawdu'u alaiha. Bayan an saka haraji, sai a zo a duba wannan harajin da aka sanya ma wannan ƙasa. Fa in wudi'a ala masa'ihil jurban, idan an sa shi dangane da measurement na kadada, kadada ake cewa ko wani awo ne, masu noma sun san nauyin abin da ake ce ma kadada. To kama a ce eka, tsawon eka, gonakai ɗin musulmi wanda suka mallaka, an sanya wannan harajin a matsayin ƙila duk eka ɗaya ga abin da za a biya. Bi an yu'khadhu min kulli jaribin qadarin min waraqin aw habbin. Kama a ce kowane kadada, kowace eka ta land da za su noma, za su ba da kuɗi kaza, ko kuma za su ba da amfanin gona kaza. Kama a ce za a ba da buhu ɗaya, ko za a ba da buhu biyu, ko kuma kowace eka za a biya 10,000 misali. Malam ce fa in saqata an ba'daha bi Islami ahlihi kana ma baqi ala hukmihi wa la yudammu ilayhi kharaju ma saqata bil islam. In har an zo an samu wasu da suka musulunta a wannan land, aka ɗauke musu biyan wannan haraji, to waɗanda ba su musulunta ba, a kowa da nashi, wanda suka musulunta za su biya nasu, ba harajin ya sauka a kansu. Waɗanda kuma ba su musulunta ba, shi kenan harajin za a ci gaba da karɓar shi a duk lokacin da suka fitar da amfanin gona. Shine ma'anar wannan. Ma'ana dai idan muka kula a nan, a wannan nau'i na ƙasa tasu ce da aka yi sulhu, amma idan suka musulunta wannan babu wani haraji a kansu. Mai magana akan wannan na haraji na cewa ba a saka ma ƙasa ta musulmi haraji, sai dai wasu abubuwa da ƙila gwamnati za ta sa saboda wata maslaha na aiki da aka yi maka, na ƙila aikin da gwamnati take iya ba ta iya ɗaukar nauyi, a ce passport ko abin nan passport, duk wanda yake buƙatar passport ya biya, ko duk wanda yake a buƙatar national ID card ya biya. To wannan shi 'yan ƙasa za su iya biya wanda, ko kuma aiki na ƙila asibiti, gwamnati ba ta iya ɗauke ma ɗan ƙasa gaba ɗaya. Mun gane ko jama'a ko? Amma dai haraji na land a ƙa'ida ta musulunci babu shi. Wa in kana al-kharaj al-mawdu' alaiha sulhan ala malin muqaddarin lam yasqut ala misahati al-jurban. Mala ya ci gaba da bayani cewa idan ya kasance harajin da aka saka akan sulhu aka yi, ba akan kowace eka ga abin da suka biya ba. Ana iya sanya haraji na a ce to gonakanku duka a shekara dai za ku kawo muna buhu 100. Ba a yi considering ɗin yawan eka ba, a ce kaza ko mi, a'a, gaba ɗaya land ɗin aka buge aka ce a kawo abin nan wani amount na kuɗi ko na amfanin gona. To mala ya ce fa mazhabu Shafi'i annahu yuhatta anhu min mali sulhi ma saqata minhu bi Islami ahlihi. Wa qala Abu Hanifa yakunu malu sulhu baqiyan bi kamalihi wa la yasqutu an hadha al-muslim ma khassahu bi islamihi. A taƙaice, idan aka yi irin wannan agreement, wannan yarjejeniya da su kafirai, wace aka yarjejeniya ta gaba ɗaya land ɗinsu, wannan gonakai ɗinku sun kai eka 100, ko kuma ba musamman yawan eka ko eka nawa ba ne, duk shekara za ku ba da haraji buhu 100 misali, ko duk shekara za ku ba da miliyan 10. To sai aka samu wani ɓangare daga cikinsu ya musulunta. Shin za su ci gaba da biyan wannan collectively ko kuma za a cire wannan na waɗanda suka musulunta? Malam ya ce tunda wannan sulhu ne aka yi na gaba ɗaya, abin da aka yi sulhu na gaba ɗaya shi za su ci gaba da biya. Amma inda eka aka yi kowa da nashi, Wannan wani ga nashi, wani ga nashi, in ya musulunta shi kenan. Amma wannan tunda gaba ɗaya ne aka yi na gari, ba za a me ba, ba za a ɗebe a ce a ɗebe kaso ɗin shi ba. Su dukkan su ƙila hakkin shi, ƙila idan yana contributing 10,000 a shekara, to za a maida 10,000 ɗin nan cikin hakkin su, ya zama su suna biya, shi ya fita. Ƙila kun gane abin da malam ke nufi. Fa ammal qadar al kharaju al madrubu, al kharaj al madrubi fa yu'tabaru bima tahtamiluhu al ardu. Ku duba irin adalci musulunci ke kula. Shi ma harajin ba za a sa shi bugu ɗaya ba. Malam ya ce wajen sanya haraji za a kula da nau'i na ƙasa, abin da ƙasa ke fitarwa. Fa inna Umar radiyallahu anhu hina wada al-kharaja ala sawad al-Iraqi daraba fi ba'd nawahihi ala kulli jaribin qafizan wa dirhaman wajara fi dhalika ala mastawqafahu min ra'ayi Kisra bin Quwa, fa innahu awwalu man massaha sawada السواد ووضع الخراج وحدد الحدود ووضع الدواوين ورأى ما تحتمله الأرض من غير حيف لمالك ولا إجحاف بزارع، وأخذ من كل جريب قفيزا ودرهما، وكان القفيز وزنه 8 أرطال وثمنه 3 دراهم بوزن المثقال والانتشار ذا. نعم. ما don haka kamar da Sayyidina Umar ya yi a lokacin da ya sanya haraji ga wani yanki da ake ce Sawadul Iraq. Sawadul Iraq a kudancin garin Iraki ne, Iraki ta yanzu. A lokacin ba musulmai ba ne bayan wancan ɓangaren. Da ya sanya haraji, sai ya sanya ga kowace kadada a ba da kafiz. Kafiz kamar girman buhu haka, bai kai girman buhunmu ba, da dirhami ɗaya. Mun gane ko? Dirhami ɗaya nawa kenan? Yanzu dirhami na ga kai wajen 20,000 ko? Ya ka ce rubu dinar ya kai abin nan ko? To dirhami ba dinar ba. Ko Sayyidina Umar an samu ci gaba ƙwaran gaske. An yi abubuwa na ci gaba, Allah ya datar da Sayyidina Umar ƙwaran gaske, an samu expansion da conquering ɗin ƙasashe da wasu a development wanda ba a samu ba a lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kuma wannan is normal, is adi, normal, haka abin yake. Ai abin da ake so in terms of ci gaba, duk wanda ya zo bayan ka ya zama a samu ci gaban da aka samu ya fi na lokacin ka, saboda mutane suna ƙaruwa, ƙasa tana abin nan buɗuwa, ana ƙara samun wayewa da alaƙa da wasu mutane. Kun ga lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har annabi ya rasu, Jaziratul Arab da ake cewa akwai inda addini bai kai ba. Amma lokacin Sayyidina Umar sai da addini ya zo har Afirka, sai da addini ya kai har ƙasar Sin. Lokacin Sayyidina Umar ya yi innovations da yawa a lokacin shi. Kaji abubuwan da a lokacin shi aka farar da su, za ka yi mamaki na a lokacin Sayyidina Umar kafin a samu wannan la'ainullahi alaihi ya zo ya kashe shi, daga nan kuma musiba ta abin nan ta ci gaba. To shi dai Sayyidina Umar shi ne ya fara haddada wannan, ya zama ba a zalunci su masu noma ba, haka ita kuma gwamnatin musulunci ba a zalunce ta ba. Shi ne ya sanya record, komai a yi shi, shine dawawin. Kowa idan aka sa shi akan aikin shi a kawo records, a ga a yi accounting ɗin mutum. Duka lokacin Sayyidina Umar aka yi wannan. Don haka sai ya sanya ga kowace abin nan, kowace kadada, kowace eka, ya sanya buhu ɗaya na kafis da kuma dirhami. Shi kafis ɗin nan awon shi shine ribili 8, samaniyata arqal, da kuma Dirhami 3. Wanda suke aiki, wanda suke zama ƙasashen Laraba za su ga yadda ake amfani da riɗili ɗin nan. Idan ka tafi sayan shuga ko wani abu irin gari irin wannan wanda yake foda, ko shuga ko madara ko gishiri, za ka ga akwai wannan ƙarafunan ga skeli nan ɗaya na empty, ga inda za a saka maka abin. In ka ce a baka riɗili, akwai ƙarfe yana nan wanda shine riɗil. Yan riɗili guda ne sai a saka daidai abin da ya ba da awo nan, sai a abin nan. Yan riɗili 10 ne duka dai suna da ƙarafunan nan gefe. Mun gane ko jama'a ko? Nauyinsu shine riɗili. Ina ga muna irin wannan awo a nan, mu ba irin wannan muke ba ko? To su shi yake nufi irin wannan awon. Kila kun gane awon da nake nufi ko? Amma ina ganin ko a makarantun secondary schools ana irin wannan ko? Ana koya musu irin wannan awon. Yace wa min qasabi sukkar, ga sugarcane, rake shine qasabu sukkar, sittatu darahim. In mutum ya noma rake ya ba da dirhami 6. Wa min ar-rutab khamsati darahim. In kuma dabino ne abin nan a irin wannan lubiya ya kace ma rutab, zai ba da dirhami 5. Wa min al-bur, alkama ita kuma arba'ati darahim. Wa min ash-sha'ir, sha'iri shine bali, ba mu da shi nan, amma ana ce mai bali, ana abubuwa da shi da dama, za a ba da dirhamai. To kun ga kowane a nan an duba amfanin shi da tsadar shi. Yadda ake sai da alkama ba ɗai take yadda ake sai da shinkafa ba, ko yadda ake sai da hatsi, ko da ake sai da dawa, duka wannan an duba. Wa kataba bizalika ila Umar Ibn al-Khattab, na'am, radiyallahu anhu. Okay, kamar mun yi tsallake ko? Na'am. والانتشار ذلك بما ظهر في جاهلية العرب. قال زهير بن أبي سلمى من الطويل: فتقلل لكم ما تقل لأهلها قرى بالعراق من قفيز ودرهم. Sai kawo bayanin cewa irin wannan abin sananne ne tun ma a lokacin jahiliya. Yake faɗin wani mawaƙi da ake ce Zuhair ibn Abi Salma, yana cikin mawaƙa na jahiliya sanannu. Yake cewa sai ka samu babban rabo na ganima abin da in kai za ka noma shi baka samu ba. Kun san a can lokacin da ganima duk sarki ya riƙa sai ya je ya yaƙi wani sarki ko wata al'umma take kusa gare shi, da haka ake ta expansion. Da zama ake na me, na kara zube, ko kuma mu ce irin jungle justice, duk wanda ya fi wani ƙarfi ya makure shi. Yanzu kamar abin da wannan ƙasashen duniya suka maida a zamanance. Ai zuwan musulunci shi ya kawo wannan adalcin. Da ko da duniya ta zo, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, duniyar Laraba tana cikin bala'i, ba ma duniyar Laraba, duka duniya. Da mutum ya yi ƙarfi sai ya je ya mamaye wata ƙasa ko ya mamaye wani gari da yake kusa gare shi. In bai da ƙarfi suna son su yaƙi wani, su yi alliance da wannan su yaƙi wannan. Haka ake ta yi, yaƙuƙuka ake ta yi. Mu duba kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƙabilar Ausu da Khazraj sai da suka yi shekara 500 suna faɗa. In aka rinjayi waɗannan, suwa na bayan su wasiya cewa za su mi, su ma sai sun ɗauko fansa. Kamar irin wannan faɗa da ake na jahiliya. Ko mu kafin zuwan daular Sheikh Usman, ai abin da sarakunan ƙasashen Hausa suke yi kenan. Abubuwan da suke yi. Sai da ya zo kuma cikin ikon Allah, bayan Sheikh Usman ibn Fodio ya yaƙi wa'annan, ya mai da daula ta musulunci, cikin hikimar Allah sai ya sanya hikima ta wasa tsakanin waɗanda suke da yaƙi. Ga al'ada idan aka ci ku yaƙi, wannan abin yana nan cikinku, ko a auratayya ba a yi tsakanin juna, ana nan wannan ƙiyayya ɗin tana ciki ko komi ta daɗe.
Idan suka suna ta wasiya, suna ta shiri ko shekara 10, shekara 50, sai sun ɗauko fansa. Su ma idan suka tafi suka yi musu ba zata, suka je suka kakkashe su, suka ƙwato abubuwa, ƙila wasu abubuwan su da suka ƙwace a can, su ma suna nan za su yi ta shiri na shekara da shekaru sai sun ƙwato fansa. Amma cikin daraja da ni'ima ta Ubangiji, duk a ƙasashen Hausa da Sheikh Usman ya zo ya kawo daula ta musulunci, wa'annan wa'anda suke da yaƙi da yaƙuƙukan da aka yi kafin Sheikh Usman da wa'anda aka yi lokacin daular musulunci, sai abin ya zama wasa tsakaninsu. Ai duk wanda kuke ganin ana wasa abin nan tsakaninsu da wane da wane, ko in faɗi? Eh? A ban faɗi. Su da kowa ya sani da wanda yake wasa. A tarihance yaƙi ne. Kun gane ko? Sai Allah ya mai da maimakon ƙiyayya, sai Allah ya mai da shi wasa. Yanzu ka duba irin a ce maka Katsinawa da Nufawa. Ba mu san wanda aka ci da yaƙi ba. Amma dai Allah ya mai da abin ya zama wasa. Sai ka ga mutum bai da kuɗi, talaka ne, amma yana iya ganin wani mai kuɗi, ƙila ɗan abin nan Banufe, wanda misali talaka ne, ya gani wani Bakatsine babban mutum, amma saboda akwai wasa tsakaninsu ya mishi wasa har ya iya cire wani abu a jikin shi wanda in babu wannan wasan ba zai iya ba. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. To don haka wannan dai a taƙaice shine ya ce Sayyidina Umar wa daraba Umar radiyallahu anhu ala nahiyatin ukhra ghayraha hadha al-qadar. Sayyidina Umar sai kuma ya sanya haraji ga wani ɓangare na Iraki, ko su yayi musu mu'amala based on yadda al'amari, yadda maslaha take. Wannan shine abin nan abubuwa na shugabanci jama'a mahiwa ijtihadi ne, ba abu ne ba wanda ya zama lalle ko ina sai an mashi mu'amala da haka daidai wa daida, ko da a ƙasa ɗaya. Ku duba yanzu a ƙasa ɗaya fa, Sayyidina Umar yana matsayin shugaba na al'ummar musulunci baki ɗaya, amma a Iraki yadda ya sanya ma waɗannan haraji ya bambanta yadda ya sanya ma wani ɓangare na Iraki. Don haka yana da kyau masu shugabanci su fahimci wannan. Yanzu irin ƙasar Legas da ya zama su masu arziki ne wajen neman kuɗi ne, yanzu za a yi taxing ɗinsu misali, ko a nemi wani abu gare su, bai kamata a ce yadda za a yi taxing ɗin wata state a arewa, ƙila matalauciyar state wadda suna ma halin ƙaƙani ka yi ba. Lalle ƙasa ɗaya ce, amma kowace a duba yanayin da take a yi mu'amala domin a tafi daidai. Ku duba dai yadda Sayyidina Umar ya yi. Wa'annan ga yadda ya mu'amala da su, wasu ya rage musu domin ganin yanayi. Wannan ganin yanayi za mu gani gaba, ana duba hatta nau'in ƙasa da irin wahalar da ake yi ta fitar da abinci. Idan kuka kula, ko da zakka wannan ta amfanin gona, kai da zaka fitar da zakka, wanda ruwan sama ya shayar, kai shuka, kai noma da ruwan sama, baka wahala wajen ban ruwa ba, baya ɗai abin da zaka fitar baya ɗai da wanda ya noman rani, ko ba haka ba? Wanda ruwan sama ya shayar zai ba da 1 over 10, wanda ya noman rani zai ba da 1 over 20, ko ba haka ba? Kun gani, saboda ba wahalar su guda ba, to ko shi na haraji ana duba irin waɗannan abubuwan su ma a rarrage musu. Don haka yana cikin hikima har mutanen ƙauye wasu abubuwa a sassafta musu, mun gani, a sassafta musu fiye da ƙila za a wa mutanen da suke a birni. To nan ne ya ce wa amara bil misaha wa wada'a ma tahmiluhu al-ardu min kharajiha, fastamala Usman ibn Hunayf alayhi wa amarahu bil misaha wa wada'a ma tahtamiluhu al-ardu min kharajiha. Famasaha wa wada'a ala kulli jaribin min al-karami wash-shajari al-multahaffi. Cewa amfanin gona ɗin nan da ake fitarwa ba kuɗinsu guda ba, Wajen noman su wahalar ba ɗaya ba. Don haka kowane ya kwatanta irin wannan, ana kiran expert, kowane ya faɗi irin wahalar da ake yi domin a ga kowane abin da za a karɓa gare shi. Don haka shi wannan gwamna ɗin Sayyidina Umar da ya aika, ana ce mai Usman ibn Hunayfin, ya je measurement, ya yi abin nan valuing ɗin amfanin gona, sai ya fito da rake dai, wannan karan rake, ƙasabu sukkar, sugarcane. Idan aka abin nan na tun wancan lokaci akwai rake kenan. Eh? Tun wancan lokaci akwai rake. To a wancan nahiya ai duk wani abubuwan akwai su, iyaka dai sai ya zama wata nahiya ce ta duniya babu. Mun gane ko? Yanzu ne da duniya ta ɗinke, ya zama kusan abincin ko ina kana iya samun shi, in ma babu shi ana iya kai shi, ko ba haka ba? To karan rake ya zama dirhami, a abin nan grape, inabi da itace waɗanda suke da nau'i irin na inabi ana karɓar dirhami 10. A dabino, iccen dabino ana karɓar abin nan dirhami 8. Kai kan haka dai yayi. A alkama dirhami 4, sha'iri shine bali a dirhami 1. A haka yayi dai, sai aika masa Sayyidina Umar record ɗin shi, ya ce ga yadda yayi. A Sayyidina Umar da ya duba ya gani, ya yi review, ya tabbatar da shi akan haka, ya yi approving ɗin shi. Ashe kenan shugaba na gaba ɗaya shi yake da final approval na wani decision wanda na ƙasa ɗin shi zai ɗauka. Kun gani da ya yi bai zartar da wannan hukuncin ba sai da ya aiko ma Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya gani ya ce haka ya yi. A haka malam ya ce aka gano cewa ashe a kowace ƙasa da nau'in ƙasa da nau'in noma ana duba abubuwan da take cirewa a wajen abin nan na haraji. Na muna da lokaci ko? Wakazalika haka mala ya ce yajibu an yakuna wadi'ul haraji ba'dahu yura'i fi kulli ardin ma tahtamiluhu. Don haka wannan sai ya zama doka, duk wani wanda zai sanya haraji ya kula da abin da ƙasa take ɗauka, yanayin ƙasa wajen sanya kowane abu nau'i na haraji. Fa innaha takhtalifu min salasati awjuh, ya ce saboda nau'i na ƙasa ana iya kasa shi zuwa gida uku, wanda yu'assir kulla wahidin minha fi ziyadati al-kharaji wa nuqsani, wanda wannan yana tasiri wajen yawan haraji ko rage shi. Na ɗaya, ahaduha ma yahtassu bil ardi min jawdatin yazbu biha zar'uha aw rada'atin yaqillu biha ri'uha. Ana kula da ƙasa har wa yau wajen kyawun ƙasa na tsiranta zai yi yawa ko kuma ba zai yi yawa ba. Yanzu an ka ce eka, kowace eka, misali irin ƙasa ta Abuja tana da bambanci da irin ƙasashen ƙasar Zamfara ko ƙasar Sokoto. Mun gane ko jama'a ko? Wajen nutrient da abubuwan abin nan nata, abin da ƙila ƙasa irin ta Abuja za ta fitar, in wannan in kai shuka za ta fitar maka buhu a eka ɗaya, ban sani ba, ni ba noma nake ba. Mun gane ko? Ƙila a eka ɗaya zai iya hisan maka buhu 30. To ƙila a ƙasa irin ta Zamfara ko Sokoto ƙila iyaka buhu 10. Malam Bello, haka ne? Ban sani ba, ba fage na ba ne. Kun gane ko? To ana kula da wannan, kada a yi bugun abin ga goro a ce dukkan su kowa abu ɗaya zai kawo. Na biyu ya ce ma yahtassu bizar'i min ikhtilafi anwa'ihi min al-hububi was-thimar, faminha ma yaksuru thamanuhu wa minha ma yaqillu thamanuhu, fa yakunu al-kharaj bihasabi. Na biyu, consideration na biyu, kun ga consideration na farko shine a duba nau'in ƙasa ko? Consideration na biyu shine a duba nau'in ma amfanin gona ɗin. Wa'annan me suke fitarwa? Wa'annan ƙila abin da suke nomawa shinkafa, su kuma wannan masara. Kun ga abin da wanda ke fitar da shinkafa da masara ba ɗaya suke ba, kuɗi ba.
Ɗaya ba ne. Don haka in wannan a eka ɗaya za a ce ya ba da haraji na 10,000, to shi wancan a eka ɗaya ya kamata ya ba da 3,000 misali. Na biyu kenan. Consideration na uku, wasalisu ma yahtassu bis-saqi wash-sharbi, la'anna maltazama al-mu'nati fi saqihi bin nawadih wad-dawali la yahtamilu min al-kharij ma yahtamilu saqi as-suyuh wal amtar. Yace consideration na uku shine a duba ta ya aka shayar da ruwan, saboda ƙasar da aka shayar da ruwan sama da ruwa na marmaro wanda suke zuwa yana da bambanci, wanda mutum ya yi amfani da mashin da kuma guga da rijiya ya shayar da abin nan. To ko shi wajen sanya haraji ana kula da wannan. Idan kuka duba, duk da waɗannan kafuran amana ne ko kuma waɗanda aka sanya ma haraji a ƙasa ta zama ta musulmi, ba a cutar da su ba sai da aka yi ƙoƙari aka kwatanta musu adalci. To in har musulunci ya yi kira waɗanda ba musulmi ba, wanda shi rayuwarka ya nema bai samu sa'a ba, aka zo aka yi sulhu, aka ce ka kwatanta mashi adalci, ka yi mashi adalci, ina ga ɗan uwanka kai musulmi? Don haka wannan ƙalubale ne ga masu mulki. Kai kada gwamna da kake matalauciyar jiha, kaga wai abin da ake yi can wata jiha mai kuɗi na matse su na fitar da haraji, kace sai ka zo ka cacike mutanenka. So da yawa gwamnoninmu suna wannan kuskure, ko su zo irin yadda ƙila wasu jihohi na kudu ilimi ba kyauta ba ne, kowa shi zai abin nan a ilimin boko ɗin nan, shi ma ya ce haka za a yi a state ɗin shi. Wanda wa'yancan a wannan boko sun ɗauke shi kamar da ka san karatun allo, don ba su da wani karatun allo, sun ɗauke shi ibada. Su kuma waɗannan mutanen ka wasunsu ma ba su ma yadda da bokon ba tukuna, ko sun yadda da bokon ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. To kaga yadda za ka wa yadda wa'yancan gwamnoni na wancan jiha suka wa nasu jama'a mu'amala, bai kamata kai kuma ka zo ka wa naka mutane irin wannan mu'amala ba. Kowace state, kai ko state da wannan da wannan, ya akwai ɗabi'u da yanayi waɗanda suka bambanta, ko ba haka ba? Da mu aka samu nisa, kai ko a cikin gari ɗaya ne za ka ga wani lokaci 'yan unguwa kaza suna da wata ɗabi'a kamar da ake cewa wadda 'yan unguwa kaza ba su da. To kaga ko a buge mutane a policy ɗaya, lalle akwai general policy da za a iya kawowa, akwai kuma wanda kowane ana duba yadda mutane ya cincince su ga al'adar ku. Malam Sharhin ya yi bayani ƙwarai, yanayi na al'ada ya kamata a duba wajen ɗaukar policy. Yanzu a can baya misali, lokacin da gwamnati ta tashi yin mass houses, mass housing ko, to su 'yan kudu da ba su da land, ba wai ina abin nan nasu ba ne, kun gane ko jama'a? Suna da nau'in gidaje da suke nau'in gidajensu. Kai ma su kuma arewa da cikin arzikin da suke tunƙaho da shi shine suna da land. In ka ɗauko irin yanayin gidajen da ake yi kudu, wanda in mutumin kudu ya samu irin wannan gida shi is comfortable. Shi mutumin arewa in kai mai haka nan ka zalunce shi, dan har yanzu bai filin cewa ya samu gida. Ko ba haka ba? A ƙasa ɗaya ce duk. To don haka ashe in za a ɗauka policy na kowace, haka mai sharhin wannan littafi yake cewa in za a ɗauki, shugaba zai ɗauki wani abin ya duba kowane yanayin kowane jama'a yadda ya dace da su. Kun gane ko jama'a ko? Yadda ya dace da su. Misali, a rashin wannan kula da al'ada sai ya sa a yi ta kuskure. Akwai wani lokaci wasu mutane irin masu ba da donations ɗin nan ƙasashen Larabawa, Suka zo da donation mai yawa, kuɗaɗe da sauransu, da abubuwa na abinci da sauransu. To kafin su zo Najeriya, kafin su zo arewacin Najeriya, sun yi irin wannan program ɗin, wannan project ɗin a wata ƙasa. Kun gane ko jama'a? To da sun ka zo, saboda rashin sanin al'ada da suka yi wancan a wancan ƙasa da suka yi raba abinci da kaya, a shiga layi, tsoho mutum mai gemu da shi da ɗan shi da jikan shi duk su shiga layi. Ka san mutumin arewa ba zai yi haka ba. Ko ba haka ba? Mutumin arewa kan, musamman musulmi, bai yiwa ya shiga layi da shi da ɗan shi da jikan shi a ce a raba musu shinkafa, ba zai yi ba. Ya yi son shi mutu da yunwa. Haka aka yi. Ko suka ce lalle sai an yi haka saboda waɗanda suke ba da donations haka aka aika musu. Suka gani suka ce yayi. Muka ce to wallahi su kuma wannan ba su haka nan. Mun gane ko jama'a? Haka dai suka tattara suka tafi sai an yi haka. Sai da aka yi dogon rubutu aka gaya ma wa'yancan, sannan suka sake dawowa suka bi yadda ya dace ta mutuntawa, ka mutunta mutum ka bashi. Kun gane ko jama'a? To wannan za a yi. To amma in ba haka ba, su ba za su karɓi wannan. To don haka yana da kyau kula da al'ada. Nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da bayanin littafin, za mu bi shi a hankali, musamman wannan abubuwan na tafiyar da amfanin gona da mi da sauransu. Muna son mu fahimce shi kada saboda ya zama ko a rayuwarka ta yau da kullum zai maka me, zai maka amfani. Kaga yadda magabatanmu irin su Sayyidina Umar, Sayyidina Usman suka yi ƙoƙari wajen azartar da tsare-tsare na mulki. Ku duba na abinci ne, na mi da sauransu duka a cikin wannan wanda wannan a gidanka ma shine daɗin management ko a gidanka. Zan za mu dakata. No, continue. To, magana da muka fara satin da ya gabata ta maganar mu ci gaba da addu'a. Mun yi addu'a kuma addu'a mu ta yi amfani, amma still har yanzu da sauran rina a kaba. Kuma still muna buƙatar addu'a har a yi election ɗin nan. Bayan an yi election kuma wanda Allah ya ba mu, mu ci gaba da mashi addu'a Allah shi datar da shi. Babban nasara ta farko shine muka samu dukkan 'yan takarar musulmi ne. Abin da nake duka 'yan takarar major players ɗin wanda suke a two parties ɗin waɗanda ake zaton ɗaya daga cikinsu shi jam'iyya ɗaya daga cikin wannan biyu ƙila ake zaton su za su iya a kafa gwamnati. To dukkansu musulmi ne. Kun ga wannan halin ƙaƙanika da musulmi suka shiga a can baya na halin ni'yasi da halin ƙaƙanika na cewa yanzu wani za a ɗauko muna. Cikin ikon Allah, Allah ya sa da aka so a buga ta wani wuri, Allah malikal mulki ɗin nan fa da muka roƙa sai gwada ma duk waɗannan jam'iyyun shine malikal mulki, ba kowa ba. Duk wani political maneuvering, duk wani fermentations, Allah ya ce a'a, ga yadda yake so. To don haka addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Bayan haka mu ci gaba da addu'a waɗannan har yanzu waɗannan da za su abin nan ya zama mataimakan da za su ɗauko su zama alheri ne gare mu. Kun gane ko jama'a ko? Alheri ne gare mu kuma dukkan jam'iyyun. Don kada ka yi hankalinka koma kawai jam'iyya guda. Kun gane jama'a? Don kowace tana iya abin nan. Kada duk wani calculation ɗinka na siyasa ya baka cewa ga jam'iyyar da za ta ci, ba haka al'amari yake ba. Kai ka san wata ɗaya kafin wannan baka yi zaton waɗanda za a zaɓa ba waɗannan ne, baka yi zaton su ba. Wanda ke wancan jam'iyyar an fi ƙarfin shi an mi abu ya canza. Haka dai. To don haka muna da buƙatar mu ci gaba da addu'a mataimakansu saboda ko su suna da matuƙar muhimmanci gare mu.
Wannan kenan. Abu na gaba wanda za mu ci gaba da nanata shi lokaci bayan lokaci shine ɗan takara. Kai a matsayinka na average mutum, ba ɗan siyasa ba, kai ko ɗan siyasa kake, ɗan Najeriya, abin da ya azu a kanka shine ka duba wani ne best candidate. Mun sha faɗa cewa in kai iyakacin ƙoƙarinka ka zaɓi best candidate, ana zaton cewa hakki da tambayar da Allah zai yi ma, insha Allah kana da ansa. Kamar da Sayyidina Abubakar yake cewa da Allah zai tambaye shi, "Ya Abubakar, wa ka bar ma al'umma ta, ko kuma me yasa ka zaɓi Umar?" Zai ce, "Ya Ubangiji, na duba duk cikin al'umma annabin ka, ban gani wanda ya fi cincinta ba da adalci irin shi Sayyidina Umar, sai ni bashi Sayyidina Umar." To don haka abin da ya kamata ka yi, ba ruwanka da jam'iyya. Jam'iyya ta 'yan siyasa ce. A ce a yi sak, magana ce ta 'yan siyasa. Sak shi ya cuce mu. To ko yanzu idan ka bari aka yi maka sakiya, kada ka zargi kowa sai kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maciji baya cizon mumini a cikin rami sau biyu. An cuce ka, sannan ka dawo a cuce ka. It's not wise decision. Allah ma zai kama ka. Don haka ka zama mai wayo. Yanzu a nan misali, na san lokacin, ban sani ba, kila har yanzu ana applying din wannan. In kana son system na wannan kwamfuta, wannan kwamfuta ta tebur, me ake ce mata, desk system ko? Eh? Desktop ko? Sai ka ga ba kamfani guda za ka je ka so ba. Shi wannan TV shine monitor, sai a ce ka tai ka so na kamfani kaza. Keyboard ka je ka so na kamfani kaza. Kaza har da mouse ka je ka so na kamfani kaza. Kai kan kayan ka haɗa system guda na desktop, ƙila wajen kamfani biyar za ka haɗa. To in haka ne, ai kwamfutar da za ka aiki da ita wadda kai kaɗai individually ka zaɓi wanda komai duk component ɗinta the best, wanda ake gani ya fi, me yasa ɗan takara da za su tafiya da addininka da rayuwarka da lafiyarka ba za ka aje hankali ba ka yi irin wannan zaɓe, ka yi cinka ka duba ka abin nan? Don haka bari shugabanka, shugaban ƙasa ɗinka ya zama ɗan Labour Party, babu matsala. A sanata ɗinka ya zama ɗan APC, gwamna ɗinka ya zama ɗan PDP, House of Rep ɗinka ya zama NNPP, State Assembly member ɗinka ya zama Accord Party, kansila ɗinka ya zama wace AD. Nan dukkan, yes. Ko ka abin nan, dukkan su abin nan, dukkan su ɗaya suke, ba su da bambanci. Ko jiya baka ji wani gari ba, wani babban ɗan siyasa ya yi moving daga wani babban party zuwa wani babban party ba? Kai ne talaka kake ta wahal da kanka. Wala duk ɗaya ne. Ni ina mu'amala da 'yan siyasa, na san duk ɗaya ne in kai baka sani ba. Wala duk abokan juna ne. Ko yanzu da ka gani ana ƙiyayyen nan, wallahi suna magana da junansu. Maganar siyasa su daban, kuma kai ka san irin yadda an kai primary election ɗin nan na PDP da na APC. Yanzu suna nan suna visiting ɗin juna. Da a yi ƙiyayya kamar a buga. Kamar irin yadda 'yan dambe ne ke yi yanzu, 'yan boxing. Wannan ya gama tiƙa ma wannan kashi, in sun gama wanda ya ci sai ya rungume wani. Haka 'yan siyasa suke. Ko ba haka ba? Yanzu in kai abin nan da wani, ka gama yi mashi kaye, bayan ya gama wahalshe ka, kai dai ka ci ko, sai kai mai campaign coordinator. Kai can da ka ɓata da surukanka akan wani. To yanzu gashi yanzu shine campaign coordinator ɗin shi, shine aminu sirri, shine mai kiyaye, mai keeping ɗin secret ɗin shi fa. Kai yanzu kai ka ɓata da surukanka can saboda ƙauyanci da talauci da ya dame ka. To don haka duk 'yan siyasan nan kake gani, duk dawa suka su shiga ɗinsu da 'yan interparty da intraparty, Duk suna magana da junansu. Kai ne baka sani ba. To don haka ka zaɓi wanda yake best. Amfanin karatu shine aiki da shi. Nan duk wanda ke bin karatun mutum daga farkon littafin, yanzu mun rabi, mun kusan ɗauka 2/3 na wannan littafi. Wannan littafi mun fara shi tun, ok, wannan ba kwafi ɗina ba ne, in ban manta ba. Eh? Wace shekara? 2017 ko? To shekara nawa? To yanzu kun gani wajen shekara 5 ko? To muke magana akan shugabanci, qualities na shugaba da mi da mi. To su ya kamata ko ga wannan zaɓen kai apply ɗinsu. Su ya kamata ka yi. Ka yi weighing. Na wa wani magana akan cewa wai a yi weighing tsakanin 'yan takara biyu, sai yake min magana wai ai dukkansu ɗaya ne, dukkansu abin iccen kabari ne. Nace ba gaskiya ba ne. Ai ko tsakanin Abu Lahabi da Abu Jahali akwai bambanci. Ba iyaka kafirci ba? Dukkansu sun gana ma annabi azaba. Abu Jahali da Abu Lahabi. Amma ko su in aka ce dole ka zaɓi guda sai ka yi weighing. Ko ba haka ba? Abu Lahabi ko har tabbat yada aka abin, in ma ana son halaka mutum sai a yi mai tabbat yada saboda bala'i. Wani malami yake cewa akwai kafirar sura ba ga baki na ba, ya ce tabbat yada da qul ya ayyuhal kafiruna. To ko tsakanin Abu Lahabi da Abu Jahal wallahi akwai bambanci. To don haka abin da ya zo gare ka ga 'yan takarar nan duk aka kawo jinjina, ɗauki leadership quality ka aza a kansu. Wannan musulmi ne, eh, wannan musulmi ne. Quality na ɗaya, wannan yana da shi, shi ma wannan yana da shi, amma wannan ya fi wannan yana 90%. Ko da yake mafi 'yan jam'iyyar, 'yan takararmu baka ba su 90%, yana da 5%. Kun gane ko? To in 5% gare shi, wannan 3% gare shi. Kaga ko bisa ga adalci mai 5% baka aje shi ga baki mai 3%. Ko ba haka ba? To don haka duk wanda ya zo ya ce ma duk ɗaya ne, ƙarya shi kai. Siyasa ce ke son yi ma. Ka ce mai ko tsakanin Abu Jahal da Abu Lahabi, wallahi akwai bambanci. Sallah fa wadda iya kole ka yi a minti 10 kana yin ta, in ma kana da imani. To amma fa sallah an ka ce kahin a duba wanda zai shiga gaba ya baka sallah, sai an yi weighing an gani, an yi compare and contrast tsakaninsu. Wannan duk mahaddata Qur'ani ne, eh, to wannan ya ɗaya har da shi tafi ƙarfi, to shi ba mu sallah. Kai, duk kusan ɗaya suke. To a koma wajen hadisi, wannan fi hadisi. Gaskiya dukkansu sun hardace Buhari. Sun hardace kuma kowanensu gangarangan ne. To mu je wajen fiƙihu. To wannan fiƙihu ɗin, wannan ya fi sanin fiƙihu, sai a ce to kai za ka ba da sallah. Ko kuma duk fiƙihunsu da ɗai a matsa hali na mu'amala, wahi mu'amala. A wannan ya fi shi mu'amala. Ko kuma duk kusan mu'amala su haka fa za a yi, ku diba cikin littafin Ishmawi duk wannan an kawo shi. Sallah fa. An ka ce ai wannan, to ina ga shugaba wanda zai tafiyar da rayuwar al'umma, sannan ba za a yi wannan comparing ba. Don haka aiki ya rage gare ku jama'a. Mu dai a ko da yaushe abin da ya kamata mu faɗa, mu faɗa muku gaskiya. Babu ruwanmu da magana ta cewa abin nan, in muka zo nan za mu faɗi gaskiya, maganar gaskiya. Dan nan muna representing ɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In muka yi muku ƙarya, Allah zai kama mu. In wata siyasa muka yi, I don't think wannan wani abu ne daban, amma dai nan ba magana ce ta siyasa, magana ce ta faɗin gaskiya da gaskiya. Kun gane ko jama'a ko? Magana ce ta faɗin gaskiya da gaskiya. Don haka Allah ya ba mu iko. Mu haɗu wani sati insha Allah, duka abubuwan da suke abin insha Allah, dama littafin siyasa ne muke yi, ko ba haka ba? To shine amfani. Mu yi ta a theoretically and kuma in practical aspect. Mun gane ko? Allah ya sa mu dace. To ina ganin sai mu dakata a nan. In akwai ƙarin bayani ko abin da wani bai fahimta ba, muna da sauran kamar minti.
Biyar ko? Insha Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Dangane da mu'amala gabatar na.
Na'am. Ina tunawa lokacin karatu so a secondary school, irin yadda aka zo toilet wannan aka bar su buɗe. Kun gani? A ABU akwai toilet ɗin da abin nan tsofaffi wanda suke buɗe. Yana yiwa ƙilanci wanda ya design ɗin tun daga Ingila aka ɗauko shi ya zo ya yi abin nan. Kun gani can? Su babu ransu da wannan abin nan. Kowa ya halin ya yi gaban kanshi. To kaga mu ba irin al'adar mu bace. Ko ba haka ba? Ba al'adar mu bace. Ga al'ada ma ta cin abinci. Al'ada ta cin abinci. Wani in baka cin abinci, yanzu akwai wanda abinci bai ci gaba abin sai ya juya ya kalli gefe. Kun gane ko? Bai son ka kana abin nan. Ka duka wa'annan al'adu ne wa'anda musulunci yana mutunta al'ada. Matuƙa al'ada ba ta yi contradicting ɗin shari'a ba. Don haka musulunci zai mutunta maka al'adarka. Abinda dai kawai ake so a azata akan sikeli na shari'a. In al'adarka ta yi contradiction da shari'a, sai mu ce to ba a yadda ba. Amma in ba ta yi contradicting da shari'a ba, yanzu misali al'ada ta yanzu kai kana ganin mutum ɗan siyasa wanda ya zo raba abin nan, yanzu zai zo ƙauyen Sokoto ya raba ma wayanda suke son su zaɓe shi, ya raba musu zannuwa su saka. Eh? Wato wahi ne musu da jigida ɗin nan, eh? Zai raba musu? Amma in ya tafi ƙauyen Enugu, ai shi kan ya kawo musu daidai. Kun gane ko? Saboda shi ne al'adarsu, sai ya so musu jigida, mutum da abin nan nashi da sarki ne ma a kawo mashi jigida ya saka. Amma kan ka kai ma sarkin wani gari abin nan, ka kai mashi jigida ka ce ya saka. Ai ina ganin fada sai sun kera ka tukuna. Don haka ana kula da al'ada ƙwarar gaske. Na'am, akwai wanda ya ɗaga hannu ko? Musulmi ga wanda ba musulmi ba, amma ya yi abin nan. To ni dai a musulunce, ba a siyasance ba, demokraɗance, first quality shine musulmi. Ka gane? Musulunci shine first quality.
To malam, ya ƙi yin adalci.
A'a, ni na gaya ma akwai bambanci scale na demokradiyya. Ka gane ko? Shugabanci, akwai inda ake magana shugabanci wanda ba musulunci ake kula da shi ba. Abin da ya zama yanzu na ƙwarewa. Musulunci bai sa sharaɗi ga dole sai ya zama musulmi ba. Yanzu likita, in ga likita ga musulmi bai ƙware ba, ga kafiri wanda ya ƙware, musulunci bai ƙarfafar da kai ya ce dole sai ka je wajen wannan kafirin. Bakanike mai gyara maka mota, ka gane? Shi ma haka, saboda me? Shi wannan aiki na expert, aiki ne wanda ba wanda zai represent ɗinka, amma shugabanci ka kula, ba fa dan mutum ya iya, ya fi kowa iyawa ba ne. A'a, yana da wasu skills wanda zai iya abin nan. Ka gane ko? Don haka a musulunce shi ne me ya kasance musulmi. Amma siyasa ta ƙasa wannan ko demokuraɗiyya wani abu ne daban. Kun gane ko? Amma dai muna nufin siyasa ta musulunci kamar da muka karanta nan, first quality shine ya kasance musulmi. In kuma ma musulmin ne, ka duba wanda ya zama wanda an musulmi da musulmunku. Ka gane? Ehen, ko quality na musulunci akwai ko babu bambanci? To ko shi ya kamata ka duba. Duk irin waɗannan qualities ɗin da muka kawo suna nan cikin, ba mu ma yi nisa da faɗarsu ba na leadership. Don haka kowane tun daga shugaban ƙasa har kansila na ward ɗinku, kai applying ɗin wannan. In ka yi ka tsira a wajen Ubangiji. Shine kawai nake son in gaya mana. Allah ya samu dace, sai mu dakata nan. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك.